Ƙarshe ma da na yi ƙarya a gida na karɓi kuɗi na bashi, sai ya je shirya budurwar shi birthday.
Baki, kai buɗe baki, ka faɗi gaskiya. Shirin Abdul Gaya dan ware gaskiya. Tsintsiya maɗori ɗaya mai zancen duniya.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sunana Abdul Gaya, ko dan iya sanin sunanki?
Sunana Aljannatu.
Asalin sunan?
Aljannatu.
Dama Aljannatu suna ne? To, I'm sorry, ban sani ba. Aljannatu. To. Ɗan ba ni ɗan takaitaccen tarihinki.
Okay. Sunana Aljannatu, amma ana kira na Ummi, kuma ni 'yar Yola ne. A Yola na tashi, a Yola na yi rayuwa, a nan na yi karatu, har yau a Yola nake.
A nan kika yi aure?
Aure kuma?
Ok, baki taɓa aure ba. A ai tambaya ne.
Aure na uku.
Faɗa min sunan mazajen naki guda uku.
Akwai Salim, akwai Sale.
Akwai Daga nan akwai Sale. Ko? Ok. Sai Salim da Smart da Sale.
Eh.
Gaskiya ne. To 'ya'ya fa?
Haka. Eh, 'ya'yana biyu.
Biyu dawa dawa.
Akwai Abdul.
Akwai Gaya ko? Ai dama gaskiya kan to Allah ya raya su.
Amina.
Ok. Za mu fara tambayoyi.
Na'am.
Kina social media, especially ma TikTok.
Eh.
Me ya ja ra'ayinki ka fara TikTok?
Eh, abin da ya ja ra'ayina shine akan tafiyar da nake.
Wace irin tafiya?
Tafiya ne na masoya manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, to ina so.
Kadiriya ko Tijaniya ko Fera ko Shi'a ko
A'a, to ai da ɗariƙa da faira ai duk abu ɗaya ne.
Ai kin san ba sanin su ne ba.
Eh.
Kin san kowanne da irin.
To
Wani zai ce da Faira da shi da Kadiriya ɗaya ne?
A ni dai 'yar ɗariƙar Shehu Tijjani kuma 'yar fairar Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala.
Eh. Gaskiya ne. So shine sai ya sa kika fara.
Eh, saboda in dinga.
To me yasa ke ba kya irin waƙoƙin nan?
Wai na soyayya?
A'a. Na wanda irin su Maro suke yi waƙoƙin nan na.
Ba ka gani?
Ok, kina yi? Kin san wai da yake mu ba layin mu ba ne ba. Kina yi?
Ina yi sosai ma.
Allah, guda nawa kika taɓa yi?
Kai, ai ba sa irguwa.
A cikin wanda kika yi? Ok, ɗan rera mun guda biyu.
Ya ina bala'in son Shehu da gaske dole ne in faɗi. Ya abin da ke sa ni cikin jazaba in yasa.
Ke kika wannan ne? Ke kika yi?
Ba ni ne ba.
Nakin za ki rera mun.
Ok, nawa na kaina.
Eh, wanda kika yi na kanki. Bakin taɓa yi ba?
A ina ƙasidu nan, ba ka jin ƙasida na?
Ok, to Aljannatu, rero mana kasida ni ma in shiga cikin shauki.
Assalamu alaika shugaban kaunu. Annabin rahama ni kai nake wa bara. Sallallahu alaihi wasallam. Da kaji.
Na biyu, ai biyu na ce, saura ɗaya. A ba abinki ba ne ba. Saura biyu, saura ɗaya, saura ɗaya, saura ɗaya.
Ok.
Rero mana ɗaya.
Ka san abin ne suna da yawa. Sai in rasa ma.
Sai ki rasa wanne a bar su iya haka?
Eh, suna da yawa gaskiya, sai in rasa wanne ma zan ɗauka.
Wani ma za ki ɗauko saboda suna na ritutu a tanaji.
Gaskiya.
Yanzu ma maybe za ki
Duk da dai ban fiye saka su ba a
TikTok. Sai a ina? YouTube ko?
Kawai ni ban fiye sawa ba ne.
Kawai in kika yi In an je maulidi sai a wannan.
Mutane ne dai suke sawa. Abun
Kin ga sunanki yama?
Aljanna.
Eh, amma yama ake sa? A'a, idan za a kira masu ƙasidoji.
Sayyada.
Yau Sayyada, sorry, Sayyada Aljannatu. Haka kina kuma yawan zuwa maulidi a nan?
Kai, ina zuwa. Sosai ma.
Ni ma idan nawa ya zo zan
Zan zo.
No, zan gayyace ki, ana san za ki zo ne.
A sosai ma zan zo.
So sabida wannan dalilin ne shi sa kika fara harkar social media.
TikTok, eh, gaskiya.
Wace ce best friend ɗinki a TikTok?
Ba ta da suna.
Kamar ya bata da suna. Best friend ɗinki a TikTok wace ce?
Akwai.
Aha, wace ce?
Rabi Buzuwa.
Ita ce best friend ɗinki?
Ba ruwana, amma kin faɗi wasu, ni bai damu ba. Gaskiya ce da gaskiya ita ce best friend ɗinki?
Eh.
Ok, yanzu mu bar magana best friend da waye. Kina da saurayi? Kina da shi mana. Ya sunan shi? A'a. Kina da saurayi?
Ban da saurayi.
Ba ki da saurayi kwata-kwata?
Eh.
Ban yadda ba to.
Eh, saboda ban da, ba sa so na ne kawai mazan.
Shi sa baki soyayya da saurayi ba. Kina nufin yanzu a single baki da saurayi?
I'm single.
Rantse.
A'a, ga gaskiya ga rantsuwa.
Ki rantse da Allah cewa baki da saurayi.
Abin yayi yawa ai, ga gaskiya kuma ga rantsuwa.
Baki da Baki yanzu da na zo wurin ne sai da kika yi waya da samari biyu ne ko kuma kowanne kika ce mai Kika ce mishi "Baby, I will call you later."
A'a, baka ji ba dai. A'a, baka ji ba, baka ji ba.
Baki da saurayi?
Gaskiya. Mm.
Baki da saurayi. To saboda me baki soyayya?
Ba sa so na ne. Mazan ne ba sa so na, ban san me yasa ba.
Sai me, ba sa son ki maza kwata kwata? Kar ki shafa kanki bakin jini, kin san ba haka bane.
Ba wani baƙin jini da zan shafa a kaina, ba sa so na. Shine gaskiyar magana.
Ba sa son ki.
Eh.
A matsayin ku na sayyada wacce kike ɗari kike kasida, kuma ki faɗa abin da ba haka ba ne ba.
A'a, ni soyayyar manzon Allah ma ta ishe ni.
Kowa ma ya soyayya manzon Allah yake yi, tunda duk musulmi yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne kan to, amma ni ta wadatar da ni.
Ta yanzu ba to shi zaki aure?
Yaushe za ka rasu?
Sanda zan rasu, duk sanda Allah ya kuma kake take me da wanda zancen nan. Ban san.
Ni na san da Allah ya zan yi aure, zan yi.
Yaushe zaki aure? To mutumin da baya soyayya mata ya tunanin zai aure?
Ba ka gani ai yana faruwa mutum baya soyayya, amma in wa'adin auren yayi sai kaga an yi kawai lokaci ɗaya.
Sai wuf. Wuf. To yanzu bari mu ɗan yi wani misali.
Eh.
Misali, a ce kina da aure. Sai mijinki da mijinki, kina da aure, misali ki ɗauka kina da aure. Da mijinki ya ƙara miki kishiya, da ya fita waje mota ta buge shi ta karye, ya karye, wanne za ki zaɓa?
Eh to, maganan gaskiya dai, amma zai warke ai ko?
Eh, ya karye.
In ya karye. Ba dai zai warke ba?
Zai karye.
To ba matsala ai, ya karye zan ɗan yi jinyar Zai warke.
Da a ƙara miki kishiya gwanda ya karye?
Zai warke.
Gwanda ya Gwanda ya karye ya ƙara miki kishiya.
Ya ɗan karyen dai zai warke dai, Allah zai ba shi lafiya.
Sai ki zo ki wannan saboda mugunta.
Zan yi jinyan abuna, ba wani mugunta. Gaskiya.
Da mijinki ya zama gwamna da wanki ya zama gwamna, ne kika?
Gaskiya wana.
Sabida?
To kai baka ja, to gaskiya ni dai gara wana.
Da mijinki ya zama gwamna da wanki ya zama gwamna, gwanda wanki, saboda me?
Ƙwarai.
Wannan fa mijinki ne, zaki zama first lady.
Zan zama first lady.
Eh.
Amma dai gara a kira ni ƙanwar gwamna.
Da a kira ki matar gwamna?
Eh.
Me yasa? Akwai dalili ma.
Akwai.
Me yasa? Da a kira ki da first lady da a kira ki kanwar gwamna.
Gara a kira ni ƙanwar gwamna.
To sabida me?
Ka gane?
Eh.
Ai shi miji mijina ne ko?
Eh.
To kuma ka san ana iya canja miji, ba a iya canja wa.
Kai.
Ya zama gwamna ƙila ma kai kan dai komai ya zo ya canja.
Ka ƙaro miki wata.
Ya ƙaro wata, rayuwa ya canja. Ba abin da bai iya faruwa amma
To shi fa in wanki fa in ya zama gwamna wata zai aura.
Wata zai aura.
Maybe ma ba ɗan ɗakin ku ɗaya ba da shi. Baban ku ne ɗaya ba maman ku ɗaya ba.
To ai jini ɗaya ba wasa ba ai. Ko ya dai gara a ce min ƙanwar gwamna, na san cewa abin a gidanmu yake. Ka gane? To amma shi namiji ba fa tabbas.
Kamar kina yanda kike faɗan maganganun nan kamar dai, to tsaya, an taɓa yaudarar ki ne?
Ai shiru.
An taɓa? A'a, normal ne ai, yau ranar faɗa gaskiya ce, an taɓa yaudarar ki?
Ya faru mana.
Me aka yi aka yaudare ki?
Rijalu.
Ya aka yi, me ya faru? Dan ba ni takaitaccen ɗan tarihin abin da ya faru.
Wato ku maza ba? Sai a hankali.
Ta ina jin kyau. Aljannatu.
Da saurayina. Haka lokacin ina makaranta zan yi ƙarya a gida. In ɗauki kuɗi in bashi. Ya min ƙarya, in mai wannan.
Inna lillahi.
Kai, a yi shiru kawai.
Shi saurayin na kika ɗauka kuɗi kika bashi.
A bar magana.
Sai kuma ya zo ya yaudare ki. Me ga ai tun da kika fara sai kin ƙarasa, ina jin ki.
To shine dai kawai an yaudare ni.
Ba sau ɗaya ba?
Ba sau ɗaya ba. Ƙarshe ma da na yi ƙarya a gida na karɓi kuɗi na bashi, sai je shirya budurwar shi birthday.
Kina nufin kin taɓa soyayya da saurayi?
Eh.
Ya miki ƙarya ya karɓi kuɗi a wurin ki.
Wallahi.
Sai ya je shiryawa.
Budurwar shi birthday.
Ya shirya budurwarsa birthday. Kin je wurin birthday an gayyace ki?
Me zai kai ni?
To ai normal ne, matan mutum kabarin shi.
Kai, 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 kai.
Idan maza kuna ganin, kun san me? Ku kuna ganin kamar maza mayaudara ne, kuma fa da naku fa. Kuma fa da naku fa. Sai ki ga mace ɗaya da samari 10.
Namiji ɗan babansa.
Akwai macen da babu garin da bata da saurayi, tana da shi a Kano.
Kuma baka sani.
Tana da shi a Kaduna, tana da shi a Yola, tana da shi a Maiduguri.
Ba yanda za a yi ma ka fara haɗa mace da namiji.
Sabida
Ka gane? Saboda mace ne za ta iya son ka ta zauna da kai tsakaninta da Allah. Ka gane? Amma ku kuma akasin haka ne. Ka gane?
Mu kina
Mace ne fa za ta iya barin kuɗi, ta bar mulki, ta bar sarauta, ta bar komai ta zauna da namiji. Amma shi fa da ya ɗan samu ɗan dama fa, to sai fa a hankali kawai.
To ai shi namiji dama an halicce shi ba don mace ɗaya ba. Ku kuma abin da kuka kasa ganewa shine maybe za ki tasowa a gidanku sai ki ga mata ɗaya, biyu, uku, wata har huɗu. Kuma sai ki zo ki zatin ga ki auri miji ki ce ba zai ƙara aure ba, bacin a gidanku ma haka. Maybe kuma shi ma a gidansu ne zai tashi ya ga da shi da yana da wa wanda ba ɗaki ɗaya ba. Kuma sai ki ce kuma yanzu bari miki misali, matan nan suna da yawa. Yanzu ki duba ran sallah, sai ki ga mata sun fi ran sallah zuwa idi sun fi, ko kuma tahajjud da azumi, sai ki ringa ganin runduna runduna ta mata. Ki ringa ganin runduna runduna. Ki ga sun ci masallaci na maza ne, amma wajen masallacin sai ki ga yadda batch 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 batch. Ko haka ma suna bacci. To ai kin ga dole.
Kana ji?
Ina jin ki.
Kace ba a yi namiji dan mace ɗaya ba.
Dan mace ɗaya ba.
Eh.
A aure, tunda Allah subhanahu wataala ne ya halatta namiji ya aure mata huɗu. Idan har zai musu halalci.
To yanzu Allah cewa yi kana saurayi ka aje 'yan mata 10?
To ba a.
Ok, za ka iya aje 10 ka tantance ɗaya ka auri, ka tantance huɗu ka auri ɗaya, ka yi meme kuke cewa?
Eh mana. Normal ne mana. Kuma hakan ba yaudara ba ce.
Ai inda a ce mijin aure ne ko? Za ka same shi yana da tsakanin shi da Allah auren zai yi da gaske. Ko ba haka ba? To da sauƙi, amma fa wani fa ba shi da auren, namiji saurayi ne, sai ka same shi da 'yan mata 10.
To amma kuma macen da aka samu da 'yan mata samari 20 fa?
To ai baka san wani abu ba. Ka gane? Kamar yanzu.
Kuma tantancewa kuke? Kuma kuna tantancewa
Kaga kamar mace idan ta zauna da namiji ɗaya, kuskure ne.
Kuskure ne?
Kuskure ne.
Sabida me?
Saboda ba ku da tabbas ne. Ka gane? To yanzu mace ko kai ne yanzu kana da budurwa, idan ka ga kai kaɗai ne fa a gurin fa, shawara zan baka ka gudu.
Sabida?
Haba. Ai mace shine ka zo ka samu layi, alaji. Amma ka zo
To kika sani ko shi wannan saurayin naki in ya zo layi yake samu, shi ma sisa ya kafa layi a can?
Na raba ka. Ai in ka ga budurwanka kai kaɗai ne ma, kawai ka tafi.
Ke haka kike sabida me?
A'a. To ba alkhairi a gurin.
Ok, ba ta farin jini, ba ta da farin jini.
Ba alkhairi ma kwata-kwata.
Idan ka zo ka ga mace ita kai kaɗai take so, ba alkhairi.
Ah, kai kaɗai? Baka samu kowa ba?
Eh, ka samu ko ka kawo da wasu.
A'a, nufi na ka zo dai ka tarar ba kowa sai kai kaɗai. Kuma ko ka zo ka kawar ɗin ma ka ga dai kawai kai kaɗai ɗin ne, ai akwai ƙura. Ai kawai su ɗan dinga zuwa, kana zuwa na ɗan samun akasi haka.
Ke kin kun yarda da haka, ku kuma ba ku yarda a yi muku ba.
Kamar ya? Ai ku in ne ba mun fi ku tabbas.
Mata ba su da tabbas akan maza. Kin san me yasa?
Mm-mm.
Ehen. Normal. Ni yanzu na san mutane da yawa, abokanai na ne. Na san su da yawa. Tunda in na ce miki ni nawa zaki normal an ce yaban kai, amma na san abokanai da suke da soyayya da mace guda ɗaya. Soyayya dai. Soyayya guda ɗaya dai, budurwarsa ƙwaya ɗaya ce. Sai dai a ce suna mu'amala da wasu, like kamar tsaki ji mana. Bari miki misali, ai ba wai na ce mu'amala, misali yanzu na san abokina da yake da budurwa ƙwaya ɗaya, amma yana magana da wasu irin friends wanda normal classmates, Wurin aiki ya haɗa wasu abubuwa dai, ana hira zuwa za a ɗan yi waya wasa a chatting, amma dai matsayin budurwa, na san wanda zai iya buge ƙirji ya ce wance ce budurwata, kuma a ko ina zai iya sa. Na san irin su. Ni kuma na san matan da suna soyayya da samarin su, kuma ba su kaɗai suke soyayya da suke so ba.
Ok. To yanzu shi wannan abokin naka ba dai abokinka ba ne?
Abokina ne.
To ka lallaba shi, zai gaya maka gaskiya.
Gaskiyar me?
Akwai wata.
To ai bari ki jin faɗa miki, maza sun fi mata tabbas. Ni yanzu da ina abu zan iya sanin sirrin abokina gaba ɗaya, ke kuma ba lalle ba ne kawai ki ta san sirrin ki gaba ɗaya, saboda ku kanku kuna tsoron kanku, ku kanku mission ne.
Ba fa duka ba.
Eh, amma dai na tabbatar da cewa it's hardly ka ga mace wadan tana wai rayuwa da ƙawa ta san kowace sirrin na, saboda na farko ta ce ta san saurayi na ta ƙwace min shi, a'a ta san wani da yake ban kuɗi ta ƙwace min shi, a'a ta za da kaza. Kawai in an daga waya, in ta ga dama ma, in ta ga tana very close da ƙawa, saurayi ma sunan namiji, sunan mace za ta same shi.
Ita mace.
Ko ta sa takura irin kar mata ma tunanin wani abu, saboda ku ɗinnan matan da kuke gani, sai dai ki can baby ya keɓance da baby da baby ya keɓance da best friend, kuma ku zo ku ce ana yaudarar ku.
Rijali kenan. Ko faya zaka ce fa mace fa tafi namiji fa tabbas. Ka gane? Ai to ai ku ba maza ba ku da irin wannan irin surutun. Ka gane?
Mhm.
To wasu mata kuma halittansu ne ai a haka. In ko magana na damun su, in ba su faɗa ba ba sa jin daɗi. Kuma mazan da naga ɗan snatching ɗin nan duk kuna yi.
Wasu ba, wasu ba, wasu suna yi, wasu Kuma wasu ne, amma ai kun fi yawa, kuna da yawa, sanatocin suna da yawa.
To mu ma wasu ne.
Mata da haka sai dai kaga kawai an ce an fara miki ga ƙawata ku gaisa gobe, sai dai kiga ta fara miki. Kin san shi so an ce ta waya aka ce shi so tsuntsu ne, yakan tashi daga wannan bishiyar da kuma wannan, sai ka ji kawai ban ka san meye dalilin da yasa kake son wani ba.
Ku ne ai.
Ku dai. Kawai ki ji saurayin. To yanzu kuma yanzu da an tambaye ki.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata 1 da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata. Wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da kuma daukewar sha'awa da ciwon jijiyoyi da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2. Duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Nijar a garin Yamai. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Nijar a garin Difa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya, insha Allah.
A sadaukarwa yake a matsayinki na sayyada.
Na'am.
Sayyada Ummi, Sayyada Aljannatu. Za ki iya sadaukarwa ƙawarki, best friend ɗinki, mijinki ta aura? Kina auren shi kawai ƙawarki ta Allah ya jarabce ta da in bata aure shi ba za ta iya mutuwa. Matsayinki na wanda sayyada, za ki iya jarabta ki bar ma ƙawarki saurayin mijinki ta aura? Ku zama ku biyu ku ci gaba da abokantaka a cikin gida.
Emeka, sorry o.
Eh,
Sorry.
Ta auri mijina wai?
Eh.
Sai ta zama kishiya na.
Eh, ƙawarki, best friend ɗinki.
Eh, sai mu ci gaba kuma da ƙawancen.
Ta ji tana duk duniya ita in bata auri mijinki ba, wallahi za ta iya haukace.
Kuma da gasken za ta mutu?
Za ta mutu mana.
Ban sani ba dai.
Eh, amma
Ban sani ba ko zan iya ko ba zan iya ba.
me? A misali, ai ke mace ce kuma kin isa aure, yanzu an ce kika rufe ido.
Mijina.
Eh.
Kai.
Kawai ki fa ki duba abu ya maybe kun yi firamare, kun yi secondary, Kun yi university.
Ai wannan duk zai wuce.
Eh to, amma mijinki ta duk duniya ba wanda take so sai mijinki.
Sai ta fara kishi da ni.
Sai ta zama kishiyar.
Ta fara faɗa da ni.
A ba faɗa, kawai za ta gaya miki ta ce ita tana son mijinki.
No, ai in ta shigo gidan, zancen wai wata ƙawa ƙawance babu ai.
Za ku haɗa kanku mana a gidan miji.
A gara dai wata daban ban san ta ba.
Amma ba kawai ki ba.
Kai, a'a.
Ba za ki ba shi, za ta iya rasa rayuwarta in ba ta aure shi ba. Maybe ta kuna soyayya take ji tana son shi, amma take dannewa, take dannewa. Za ki iya Yadda ta mutu?
Allah ya ji kanta. Wallahi zan dinga mata addu'a. Allah. Zan dinga mata addu'a sosai. Allah mata rahama.
Ƙawar ki fa, best friend da kuke rayuwa da ita.
Kai. Kai. Za ta fara min wani kallo haka.
Kishi normal ai, ita kanta za ta ga kin sadaukar. Ta zo kuma ke kin ga ke ce uwar gida, ta zo ta dinga yaya.
Kai, Allah mata
Maybe dama kin ɗan girme ta.
Wane yaya? Ai ba zancen yaya. Impossible.
Ba zai yi ba?
Ai gaskiya ɗaya ne.
Ba za ki iya ba. Ba za ki iya wannan
Ban san dai ko ba. Idan na tabbatar za ta mutu, maybe Allah zai ƙara sauke min wani imani a zuciyana. Banda wanda nake da shi sai ya nunku. Maybe zan iya.
Me abin da aka yi miki ranki yake saurin ɓaci? Ranki ya ɓaci lokaci guda.
Akwai.
Me shi?
Ƙazafi.
Kamar?
Ban yi abu ba. Sai a zo a ɗora min a ce ai kaza na yi ko kuma ina kaza. To ka gani, a rayuwana zan iya yafe komai a duniya, amma banda yaudara. Kuma zan iya yafe komai banda ƙazafi, banda wulaƙanci. Gaskiya ƙazafi yana ɓata min rai. Bana son abu.
Wani abu ne ke saki saurin saki farin ciki, tunda na ga can kin shiga mutum ɓaci rai, saurin saki farin ciki?
Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallama. Na san wannan shi in an ce Allah, Annabi, iyaye, su wannan ba sa ba a kwatanta su da komai. Me abin da ke faranta miki?
Abin da yake faranta min rai.
Faranta miki rai.
Na ce maka manzon Allah shine kankat, ko sunan shi na ji raina a ɓace ina dariya.
Ki ce yanzu ko saurayin ki yau da ke ce don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ki mini.
Sai To ai bayan da za a yi haɗa ni da abin da nake so ya cuce ni.
Me kike nufi?
Sai ya cuce ni. Sai ya haɗa ni da Annabi.
Ya ce ki yi haƙuri ko da ya aikata laifi.
Ok, ba wai ya yaudare ni ba.
Eh, ya ɗan maybe ya ɗan ganki ɗan ganshi da wata kowanne wacce kika je gurin birthday ɗin nan da kika ba da kuɗin da kika je wurin birthday ɗin.
Kawai laifi ya Zai dawo min da kuɗaɗe na.
Zai zo ya ce dan Allah dan manzon Allah ki yi haƙuri.
Sai in yafe. Zan haƙura gaskiya.
Har ranki abin zai fita da shi. To yallaɓai, in kana kusa kuma za ka iya ganin interview nan, ga liket.
Sai kuma
In ka zo ka yi haƙuri, ta yi haƙuri, ka zo ka ba ta haƙuri, ka haɗa ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ta haƙuri, ka ci gaba da karɓar kuɗi saboda tana baka gudunmawa.
Ai karɓan kuɗin ya ƙare.
A to, ai wanda kake so ba za ka hana shi.
Kai, ai yanzu ba son. Baka ji na ce maka ba ina iya yafe komai banda yaudara? Zan haƙura kam. Amma kuma a da soyayya kan babu.
Ba za da soyayya ba. Kin rabu da shi, kin ci gaba da tafiya. Okay. Ta, za mu zo fagen tambayoyi. Zaɓi. A cikin mutum biyu ki zaɓi ɗaya.
Okay.
Tsakanin Teema Yola da Tumba Gwaska. Zaɓi ɗaya.
Tashin hankali.
Teema Yola da Tumba Gwaska, zaɓi ɗaya a cikinsu.
To ai ka san duk abu ɗaya ne.
Eh, da ai to ni fa kuna ban mamaki, wasu in ce tsakanin wane da wane sai a ce abu ɗaya ne, abu biyu ne, amma abu ɗaya ne saboda kowanne kina da good mu'amala da shi. To amma shi sa na haɗo miki yanzu, kawai sai in ce miki tsakanin Teema Yola da wani wanda kawai sai in haɗa shi, ai haɗin ba zai yi ba. Shi sa ake haɗa wayanda kin gani tsakanin Teema Yola da Tumba Gwaska.
Baka ji me na ce maka ba ne?
Ina jin ki.
Na ce maka duk abu ɗaya ne. Kaga duk mun haɗu a cikin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Tsakanin Teema Yola da Tumba Gwaska, zaɓi ɗaya. Tsakanin Teema Yola da Tumba Gwaska, zaɓi ɗaya.
Na ce ma fa abu ɗaya ne. In na ɗau Tima, na ɗau Tumba.
Zaɓi ɗaya.
In na ɗauki Tumba na
Eh to ɗauki, eh, kowace za ta gane, duk wacce kika ɗauka za ta gane cewa har da ita aka ɗauka, amma ni zaɓan mun ɗaya.
To yanzu Duk wanda na ɗauka a ciki, ni abu ɗaya na ɗauka.
Eh, to ɗauki ɗaya.
Ban bambanci ba.
Eh, ɗauki ɗaya.
Abdul.
Ɗauki ɗaya. Ɗaya.
Ni na ɗauka duka kawai.
Ɗaya zaki ɗauka, sai kin zaɓa, dole sai kin zaɓa ɗaya, Teemah Yola ko Tumba Gwaska.
To ba a canjawa?
Ba na canza, dan ƙaro miki wasu ai. Teemah Yola ko Tumba Gwaska, ɗaya. Teemah Yola ko Tumba Gwaska.
Duk fa gida ne, duk ɗaya ne.
Eh, ai To na haɗa miki gida da waje. Ai za mu zo ɓangaren waje wajen.
Ɗaya ne.
Ai yanzu gidan ne. Teemah Yola, Tumba Gwaska.
Ah, duk abu ɗaya ne.
Eh, Tumba.
Tumba. Duk abu ɗaya ne, eh.
Tumba. Faɗa min halin Tumba.
Duk ɗaya ne.
Normal ne, faɗa min halin Tumba guda uku.
Halinta guda uku. To na san dai tana son Manzon Allah gaskiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
To abu na biyu kuma shine kaman tana ɗaukan shawara, in ka bata shawara mai kyau za ta ɗauka kuma za ta yi amfani da shi.
Saura ɗaya.
Haƙuri.
Tana da haƙuri. A cikin mutum biyu ki zaɓi ɗaya. Rabia Buzuwa da Marwa Dallatu.
Abdul. Wai ni dan Allah.
Zaɓi ɗaya. Rabia Buzuwa da Marwa Dallatu.
Da kace?
Zaɓi ɗaya.
Ban faji ba.
Ok. Rabia Buzuwa da Marwa Dallatu.
Okay.
Zaɓi ɗaya daga cikinsu.
To ka san dai duk a tafiya muke ɗaya a cikin Allah.
Dama Allah subhanahu wata'ala shi ya halicce mu.
Tafiya muke cikin Allah, cikin soyayya ɗaya.
Eh. Zaɓi ɗaya. Rabia Buzuwa ko Marwat Dallatu. Marwat ko Rabia. Buzuwa ko Dallatu.
Duk abu ɗaya ne.
Eh, zaɓi ɗaya. Buzuwa. Saura zaɓi na ƙarshe. Faɗa min halin Rabia guda uku.
Halin Rabi.
Guda uku.
Rabi Buzuwa, gaskiya Rabi tana da zuciya mai kyau. Sannan kuma tana da zuciya mai kyau ko? Sannan kuma in za ta so abu, tana son abu don Allah. Ka gane?
Saura ɗaya.
Tana son Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da gaske.
Kar a haɗa mutum fa da Manzon Allah a cuce shi.
Ba wani cuta. Gaskiya. Gaskiya ne, ba wani cuta.
Ok. Zaɓi na ƙarshe.
Na'am.
Tsakanin Jikan Malam da MJ Talent. Zaɓi ɗaya.
Jikan Malam
Da MJ Talent.
ko MJ Talent.
Eh.
To ka san shi Jikan Malam ne? Kaga kaman akwai ɗan wannan shi, kaga shi ɗan Tinubu ne. Ni kuma 'yar Atiku ce. Kaga akwai ɗan wannan. Duk dai abu ɗaya ne, MJ.
Kin zaɓi MJ?
Eh.
Halin MJ guda uku. Na farko na san ɗan Atiku ne, ƙara samun biyan. Tunda ai na san saboda siyasa ce ma kika zaɓe shi.
Wallahi ba siyasa ba ne.
Ƙarasa biyun.
Ba siyasa ba ne.
Ƙarasa biyun.
Biyu.
Eh, halin shi guda biyu.
MJ?
Mm.
Taɓi. Halin MG. To gaskiya dai ni dai a sani na.
Fitinanne ne. MJ akwai son mata.
Ba haka ne.
Ci gaba, saura ɗayan.
Ba haka na ce ba.
In ba haka Saura ɗayan.
Na ce MJ na da haƙuri.
A sha, ikin mukin faɗa, ina jin ka.
Na ce yana da haƙuri.
Saura ɗayan.
Kuma yana da tausayi gaskiya.
Tausayi irin wanne?
Yana da tausayi haka. Yana da tausayi.
Mun gode da amsar ziyarar mu, gayyata mu da kika yi.
Ni ma na gode.
Sai da Aljannatu, ku ci gaba da kallon Abdul Gaya TV daga bakin ka, kuma duk wanda kuke so ku ringa mana tagging sunan ku, za mu kawo muku duk abin da ta faɗa daga bakin ta ne.
Ok, muna da shi yanzu kama a Katampe Hills, muna da shi a Kuje, muna da shi a Kurudu.
Amma assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Abdullahi Sharif wanda aka sani da Abdul, ko za mu sani su?
Sunana Architect Salim Ahmad.
Okay. Malam Architect.
Yes, sir.
Ka kira ni ka ba riga.
Yes, sir.
To shine nake so wannan rigar, wannan ATM ɗin, Homes and Apartment. Ina so ka yi mutane bayani me yake nufi.
Okay.
ATM Homes and Apartment is a real estate company. We deal in selling land, muna sai da filaye, muna sai da gidaje, and also akwai real estate academy a ciki, and we have several department a ciki, kamar quantity survey department da suke dealing da kamar yanzu dan ka siya ko fili kana so ka yi gini, mu faɗa maka ga cost da abubuwan da dai kasance. Muna da department na survey, muna da legal department, it comprises of a lot of department, and most importantly muna da real estate academy, which abu ne da yanzu kaga babu wayar da kan mutane exactly yadda za su yi marketing da wasu abubuwa
So yanzu kamar mutum yana buƙata, ta ya zai iya
To, akwai number wayan mu, kuma muna da website www.atmhomesandapartment.ng.
To su filayen?
Okay, muna da shi yanzu kuma a Katampe Hills, muna da shi a Kuje, muna da shi a Idu, which will soon launch it insha Allah ending of this September.
To yanzu kamar yadda ka faɗa, za a yi launch wannan month za a yi launch.
Yes, insha Allah.
Wannan ending of a wannan this month za a yi launch.
Insha Allah Za a yi launch.
Okay, so guys, da mai kuɗi da mara kuɗi, wanda yake buƙatar ko gidaje.
It's very affordable.
Kuma wuri ne mai sauƙi wanda yana da sauƙi, ba wurin da zaka ce yana da tsada ba. Haka ku zo ku je ATM
Homes and Apartment. Thank you.